Masu sauraro, barka da warhaka. Muhammad Awal Suleiman ne tare da sauran abokan aiki ke gabatar muku da wani sabon shirin Najeriya a Yau daga nan Daily Trust. Tun da aka fara kama shugaban 'yan awaren Biafra Nnamdi Kanu a shekarar 2015, 'ya'yan ƙungiyar suka fito da wata dokar tirsasa zama a gida a waɗansu ranakun aiki a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Wannan doka dai ta ƙara kankama ne bayan an sake kama shugaban haramtaccen ƙungiyar a shekarar 2021 bayan ya gudu daga Najeriya jim kaɗan bayan an bayar da belinsa. 'Ya'yan ƙungiyar IPOB dai sun haramta fita a yankunan da suke da ƙarfi a duk ranar Litinin, lamarin da ke jefa mutane da dama cikin tashin hankali. Ko a watan Yunin da ya gabata, an jiwo gwamnan Enugu Peter Mbah na cewa jiharsa na asarar naira biliyan 10 a kowace ranar Litinin sakamakon wannan doka ta zama a gida dole da 'ya'yan ƙungiyar IPOB ke ƙaƙabawa duk ranar Litinin a jihar. Ko a jiya Litinin, rahotanni daga jihar Enugu sun bayyana cewa 'yan jihar sun fito ɗauke da alluna suna nuna ƙin jinin wannan ƙaƙaba doka da ake musu na zaman gida dole a duk ranar Litinin ɗin, inda a jikin waɗansu allunan masu zanga-zangar suka rubuta cewa sun gaji da irin wannan zama, wasu kuma suke cewa sun kasa biyan kuɗin abubuwan da suka karɓa bashi, waɗansu kuma ke cewa ba su iya ciyar da kansu da iyalansu sakamakon wannan zama a gida. Shirin Najeriya a Yau na wannan lokaci ya dubi yadda dokar hana fita duk ranar Litinin da 'ya'yan haramtacciyar ƙungiyar IPOB ke sakawa ke shafar masu ƙananan kasuwanci a jihohin kudu maso gabashin Najeriya. Mun faro da shirin ne da jin ta bakin masu ƙananan sana'o'i a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Ga abin da suke cewa.
Sunana Tochukwu Ofoma. Ina kasuwa a Main Market, Bida Road, Anambra State, Onitsha, Anambra State.
To madalla, to wannan zama da kuke yi a gida ranar Litinin, yaya abin ga kasuwancinku?
Ina dame ni ba, ina dame mu sosai fa, amma saboda Nnamdi Kanu shi yasa na sani abin da yasa mutane ba ta zuwa kasuwa Monday saboda Nnamdi Kanu. Inda gwamnati ya saka Nnamdi Kanu a DSS office, ba zan ma gaskiya mutane zai su fara kasuwa, ba wani ba zai dinga faruwa.
Na'am, to amma yaya abin yana shafan kasuwancinka? Misali kuɗin da kake samu yanzu idan baka je kasuwa ba, yaya kake yi?
Eh, ba samu, kowa ba samu, amma kasan mutane sun riga suna son Nnamdi Kanu. Sun zo shi sosai shi yasa.
To saboda haka ko da me za ku rasa ba damuwa, ko in dai dan a sake shi ne babu matsala.
An saka shi yanzu wallahi ba wani an zai tashi.
To yanzu misali a yadda aka daina aka ce ba a fita kasuwa ranar Monday, ya zama cewa kuna zama a gida, kana yin asara kamar nawa?
Ya baban kuɗi fa, kasan Monday shine baban gari, baban day ne.
Babban rana.
Ana rasa kuɗi da yawa fa wallahi.
Eh, za ka iya kwatanta min ka ce ana rasa 10,000 ko ana rasa 100,000?
Wani zai rasa kamar 100, wani 1 million, wani kamar kala kala ne.
Tunda suka fara wannan abubuwan, ba wani abubuwan da yake gudana da kyau. In dai duk wanda ya ganganci ya buɗe shago, wallahi sukan zo bata maka wasu abubuwa, sai dai in Asaba za ka tsallaka shine abin zai zo ma mutane da sauƙi. Amma idan kana Onitsha ka buɗe shago, wallahi za ga 'yan ta'addan nan, yaran nan sun zo suna terrorizing. To da a ce ta kasa kayan kuɗi da ya ɓaci, wan maka hakura ka zauna a gida. To 'yan uwansu ma basu ba su ba, balle zana mu. Ni ina Asaba ne, kuma ina sana'an mai, ina kuma sana'an shinkafa, da abokananmu suna harkokin wake da yake duk muna waje ɗaya ne, da masu sai da waken, da masu sai da kaji, da masu sai da gero, dawa, duk muna tare, albasa duka muna tare, 'yan awaki, awakai da shanaye duk muna tare waje ɗaya.
Kamar a yanzu ya yanayin yadda kasuwancin kake tafiya, musamman in ka kwatanta da da kila, musamman wajen kuɗaɗen shiga?
Eh, Eh to gaskiya a inda muke kasuwanci da gaskiya muna samun sauƙi. Amma yanzu abun ya zama sai dai wallahi sai dai mu yi haƙuri wallahi.
Kamar mutane ba sa ma jin ƙwarin gwiwan zuwa yin siyayyan kenan koya?
Eh, mutane ba sa jin ƙwarin gwiwan zuwa siyayya, amma da yake ka san nan Delta ana samun tsaro fiye da Anambra, saboda kamar yau Litinin ɗin nan sukan tura kamar motoci sama da 15 suna patrol. Amma ba duk da haka bai hana su shige wani waje ana kiran shi hanyar Nsukwa. Wallahi sai da wasu 'yan ta'adda suka je suka samu 'yan sanda suka kona musu ta ina suka biyo Allahu ya alamu. To tun daga sannan 'yan sandan ma ba su cika tsayawa a nan wajen ma, sai dai kaga in an samu kamar motoci sama da kamar mutum in convoy, mota kamar ɗaɗɗaya da sojoji da 'yan sanda da joint patrol, shine za ka ga suna yawo. To shine ake samun sauƙi yanzu nan.
Kamar ku a kila akwai ƙungiyoyi irin haka na mazauna can 'yan kasuwa, akwai irin kila wani yunƙuri da suka ce muku suna yi na tattaunawa ko kuma na dai ƙoƙarin kare martabar al'umma, ko kuma a haka kawai ake tafiya?
Eh to muna da ƙungiyoyi da muke da shi wanda da yake ƙungiyan ba wai sun ɗauki abin da zafi ba ne su ƙungiyoyin namu.
An samu babban koma baya a harkar kasuwanci mu da muke zaune a nan, musamman garin Onitsha.
Za a iya cewa ba ku iya gudanar da kasuwancin ku kila ko da a ɓoye kenan?
A babu wani, in dai abu kasuwanci ne ko mene ko menene na kasuwanci kai ba a gudanar da shi ranar Litinin, sai dai kamar shago, abin da ya kama wajen da zaka je ka ci abinci, ko kemis haka inda zaka je ka siya magani, to su kaɗai ne nake gani suke iya buɗewa rana kamar ta yau Litinin. Amma ban da wayannan abin da zan lissafa maka, harka dai na kasuwanci inda aka san ana hada-hada na kasuwanci gari irin Onitsha. Ka san kamar a South East gaba ɗaya ma zan ce maka babu yadda ake kasuwanci kamar Onitsha. To yanzu sun maida Onitsha kamar Lahadi. Dama can ka san su Inyamurai ba sa kasuwa ran Lahadi. Sun ajiye ran Lahadi ranar da suke zuwa su yi ibada kuma su huta. To zuwan wannan IPOB ɗin sai suka mayar da abun kamar Lahadin ne gaba ɗaya ba a fitowa.
Kamar kai a wane yanki kake zaune kuma sana'an me kake yi?
Eh, kamar yadda na gaya maka, ina zaune a cikin garin Onitsha dai da ka sani. Muna harka na kasuwanci, kusan ma zan ce harka da muke na kasuwanci kowane ɓangare haka. Ne yadiddika, ka san yadi irin namu na riguna da ake siya a yi riguna da su, wanda a nan yawanci suna ce mishi sanato material, ko kuma namu ka ji an ce ɗan abba. Kasuwanci kan yadda na maka bayani tun farko ya riga ya durƙushe. Ya durƙushe. Yawwa, kamar yadda na ce maka kasuwanci mu muna yi ta kowane ɓangare, wancan da na lissafa maka kamar wadda ni nake yi kenan. Ta wani hannun kuma muna harka na baki. In na ce baki a nan kamar wanda su ba a nan suke a zaune ba, kamar mutanenmu musamman wanda suke zuwa su yi kasuwanci a garin Onitsha, za su taso daga wani yanki ko kuma wani ɓangare ma, ko kuma in ce maka ma ɓangaren Kamaru ko Chadi. To duk muna cikin harka da su. To amma wannan zaman da aka maida shi na Litinin ba kasuwan nan, mun samu koma baya ta wannan harkar sosai, saboda wasu daga cikin kwastomomin mu duk sun yi diverting, ko in ce sun koma da kasuwancin su ɓangaren Lagos. Wasu kuma in sun shigo, kamar yadda na gaya maka, baki wanda bayan Najeriya sai su tsaya a iyaka Kano, ba sai sun ƙara nan ba.
Muryoyin waɗansu 'yan Najeriya kenan da bayanin yadda dokar hana fita da ranar Litinin da 'ya'yan haramtacciyar ƙungiyar IPOB ke sawa ke shafar kasuwancinsu. Shirin Najeriya a yau kuke sauraro daga Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shafinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta kafofinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko twitter.com/aminiyatrust. Ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple podcast ko Google podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma TuneIn Radio. Madalla. A farkon shirin kun ji waɗansu 'yan Najeriya da bayanin yadda dokar hana fita don ranar Litinin da 'ya'yan haramtacciyar ƙungiyar IPOB ke sawa ke shafar kasuwancinsu. Yanzu ga Emerika Chinedu, mataimaki na musamman ga gwamnan Ebonyi kan harkokin tsaron cikin gida, da bayanin yadda abin yake a jihar su.
We don't observe anything sit at home in Ebonyi State.
A nan mu ba ma dokar zama a gida, sai dai muna ji ana yaɗawa. Sannan ba ma yin hakan kuma bai damun harkokinmu a nan Ebonyi. Idan aka duba za a ga cewa duk bankuna na aiki a ranar Litinin, har da ma ma'aikatun gwamnati, don haka ba ma yin zama a gida a nan.
In Ebonyi State.
An gaida Jamilu Adamu da fasarar kalaman Emerika Chinedu, mataimaki na musamman ga gwamnan Ebonyi kan harkokin tsaron cikin gida. Mun tuntuɓi wani masanin tattalin arziki da harkokin kuɗi kan abin da wannan doka ta zama a gida dole za ta haifar.
My name is Steve Onyeka Nwachukwu, economist and financial analyst. Yes, a sit at home is
Sunana Steve Onyeka Nwachukwu, masanin tattalin arziki kuma mai ba da shawara akan harkokin kuɗi. Wato dokar zama a gida kamar ƙara adadin kwanakin hutu ne, wato kamar dai hanya ce da aka ƙara wa mutane kwanakin zama a gida kamar na ƙarshen mako na dole ba bisa ƙa'ida ba, wanda hakan kuma yake jawo asara sosai a irin waɗannan ranaku da aka tirsasa wa mutane su zauna a gida domin wani dalili. A koma wanne ɓangare ne, wannan zama a gida yana janyo asara ƙwarai da gaske ga tattalin arzikin ƙasar Najeriya baki ɗaya da kuma abin da ya shafi su waɗannan jihohi da ake tirsasa zama a gida. Yana shafar kasuwanci ciki da wajen jihohi da har ma da jihohin da suke makotaka da jihohin da ake tirsasa a zauna a gidan. Tunda ba zai yi a shigo jihohin ba a cikin waɗannan ranaku da aka tirsasa a zauna a gida. Sau da haka yana janyo asara sosai dangane da abin da ya shafi tattalin arziki da harkokin kuɗi da ke hannun mutane, ba ma ga iya jihohin kudu maso kudancin Najeriya ba, har ma ga tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya. Yana da illa ƙwarai da gaske, musamman idan ka lura ga masu ƙaramin ƙarfi, tunda masu ƙaramin ƙarfi suna buƙatar kuɗi a hannunsu kullum. Kullum sai sun fita kafin su samu abin da za su sayar, wato su hada-hadar kasuwancin su kenan, kuma har su samu ribar da za su ciyar da kansu da iyalansu.
So it does affect them greatly too.
To game da wannan lamari na dokar zaman gida da ke faruwa, ko yana shafar ƙananan kasuwanci?
There may not be visible way around it. There may not be because it's a
Ai ƙwarai da gaske ma kuwa yana shafar su ƙwarai da gaske, lura da cewa da yawansu sai sun fito ne a ranakun da suka fito kafin su samu abin da za su ciyar da kansu har ma su ciyar da iyalansu. Da haka yana shafar su ƙwarai da gaske. Da haka idan irin waɗannan masu ƙananan kasuwancin ba su fita ba, wato kenan dole za su taɓa jarinsu, a cikin jarinsu za su ɗauka su yi amfani da shi. To kaga idan mutum yana da mu ce jarin ₦50,000 ko ₦10,000 ko 100,000, sai a ce a wannan satin an yi a dokar ka zauna a gida dole, ka taɓa cikin jarinka, sati mai zuwa ma haka. To kanka ankara sai ka ga baka da jari.
To su masu ƙananan kasuwanci, ko akwai hanyoyin da za su bi kar waɗannan dokoki ya shafar su?
There's no way to avoid you not spending.
A gaskiya babu, gaskiya babu. Abu ne wanda sai dai idan gwamnati za su tsaya tsayin daka su tabbatar cewa waɗannan masu tada ƙayan baya waɗanda suke tursasawa mutane zama a gida a ranakun da ya kamata su je kasuwa sun tabbatar da cewa sun daina tursasawa mutane zama a gida, shine kawai mafita. Amma ba haka ba, gaskiyar magana wannan zai ci gaba da sanya jarin mutane yana karyewa, tunda magana ake ta ƙananan 'yan kasuwa wanda dole he sun fito a sun yi cinikayya ido da ido da mutane. To idan aka ce tunda su waɗannan mutane ƙananan 'yan kasuwa ba wai suna da jari ne wanda za a iya cewa suna harkokin kasuwancinsu ta kafar intanet ba, dole sai sun fito ido da ido.